Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba, 20 daidai ga wata na takwas na musulunci, Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 19 ga wata na biyu, Février, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka sani, a tun daga shekaran jiya aka buɗe layi na Assise Nationale wanda ake gabatarwa a nan babban birnin Yamai. An ba da lamba 208, desan ainihin wato wannan numéro, kuma ana buɗe layi tun daga ƙarfe 8 na sahe wato har zuwa 0 heure. Za ka kira matsayinka ɗan ƙasa, talakan Nijar, mai kishin ƙasar Nijar, ka ba da ra'ayinka, kuma ba za a cire maka ko sisin kwabo ba a cikin kiran da za ka yi. Ina fatar ana ganewa. Don wasu suna tunanin kamar kuɗinka ne za ka kashe. A'a, wannan kira ba a hidda kuɗi a cikinsa. Kuma alhamdulillah, mutane da yawa su yi ta kirawo mu suna godiya da jin daɗi da wannan dama da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ba su, wato ta faɗin ra'ayinsu. Sun kiraya, sun faɗi ra'ayinsu kuma an saurare su. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba na ba a ƙasarmu ta Nijar, kuma ba ƙaramin alfahari ne ba duk lokacin da za a gudanar da wani aiki, wato a ce ana neman ra'ayin talaka shi faɗi shi ma nashi ra'ayi kuma za a saurare sa. Mutane da yawa su yi ta kira na suna nuna mini jin daɗinsu, wato na matsayinsu 'yan ƙasa, kuma da aka ba su dama suka yi kira suka faɗi ra'ayoyukansu kuma aka saurare su. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, mutane su yi ta kira na suna faɗi wannan magunguna tun daga lokacin da aka ce an buɗe layi. Saboda haka wa'annan al'umma ko wa'annan jagorori Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da mambobi 16, sun zo ne domin ceton ƙasar Nijar. Ya kamata dukkan ɗan ƙasar Nijar mai alfahari, abin nan mai kishin ƙasar Nijar, ya kasance yana alfahari da waɗannan jagorori. Mu ci gaba da yi musu fata alkhairi da yi musu addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana su, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya karya musu maƙiyansu gaba da baya, Allah ya karya musu maƙiyansu na bayyane da na ɓoye, Allah ya karya musu maƙiyansu jar fata da baƙar fata, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. 'Yan uwa musulmi, lokaci yana tahiya, ana kyautata tunani yau insha Allahu ana rufe taron. Da haka kenan dama tana nan buɗe a ci gaba da ainihin tuntuɓawa ko a ina kake, ko a wane lungu kake, ko a wane saƙo kake a cikin Nijar, za ka kira ka ba da naka ra'ayi, saboda ka gobe ka ce ai kai ba a ji naka ra'ayi ba. Saboda haka hayya buɗe take ga duk wanda Allah ya ba iko yana kira ya ba da ra'ayinsa. Sai mu yi fata alheri ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mu yi fatar Allah ya tsare mana shi, mu yi fatar Allah ya ƙarfafe sa, abin da yake da guri na alheri ga al'ummar ƙasar Nijar, ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar da ci gaban ƙasar Nijar, Allah ya ba sa iko aiwatar da wannan abubuwa. Sa'annan kuma su munafukansa da azzalumai waɗanda suke ƙoƙarin su ga an mai da hannu agogo baya, wannan tahiya ba ta yi kyau ba, Allah maɗaukakin sarki mun gama ka da su. Idan da iliminka Allah akwai masu shiryuwa, domin ka ce ta'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Idan da iliminka akwai masu shiryuwa daga cikin su, Allah ka shirye su, matsayin mu 'yan Nijar mu yi musu fata alheri. In kuma da iliminka Allah ba su shiryuwa, busassun zukata a gare su, ya Allah ka halaka su, Allah ka darkake su, Allah ka saukan musu musiba, Allah ka karya su kamar yadda ka karya Fir'auna. Dukiyoyinsu da suke tinƙaho da su, Allah ka rugurguzar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka ɓatar da su a bayan ƙasa kamar yadda ka ɓatar da dukiyar Ƙaruna. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum.
Ya dhal jalali wal ikram. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai albarka a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Arzikinka da ni'imarka da wadatarka da abincinka da lahiyarka da kwanciyar hankalinka, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Talaucinka da bala'inka da musibarka da uƙubarka da rashin lahiyanka da yiwuwarka, ya Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.